An yaba wa Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri na jihar Adamawa bisa ƙoƙarinsa na inganta fannin ilimi, musamman ma ga yara mata. A jawabinsa ga manema labarai, muƙaddashin babban sakataren hukumar da ke kula da makarantun gaba da firamare a jihar Adamawa, Mr. Birsan Penuel, ya ce Gwamna Fintiri ya taka rawan gani sosai a ɓangaren ilimi, wanda hakan ya ba da damar baiwa yaran mata ilimi a faɗin jihar Adamawa.
First of all, may I first of all thank His Excellency the Executive Governor of Adamawa State that has opened a window for this program to come in. In fact, it has really helped greatly in turning the fortunes of education, especially the girl child education in Adamawa.
Mr. Birsan Penuel ya ce baiwa ilimi ga yaran mata fa ya faɗaɗa zuwa ga dukkanin ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin jihar ta Adamawa.
For the whole 21 local governments, the project is on now. Yes, it's going to accommodate all girl child, adolescent child education to our girl students.
Babban sakataren ya ce al'umma bai kamata su yi sakaci da batun ilimi ba, domin a cewarsa duk al'umman da ta yi sakaci ko ta yi watsi da ilimi, to wannan al'umma za ta samu matsala. Saboda haka ya kamata a haɗa kai domin taimakawa ɓangaren ilimi, musamman ma na mata. Saboda haka ne ma gwamnati ta ga ya dace ta shiga domin samun ci gaba.
As we all know, they are our mothers. Any country or any state or any society that neglect the education of a mother, that society will be in trouble. Because they said if you educate a woman, you educate the nation. Because they are the people that are upbringing our children. So if they don't have good morals, how would they train those children? So that is why the government look at it at that side. They said, okay, if that is the case, they are the most custodian, the immediate parent of the child. So they need to be educated so that he can impact that child positively at the end that the government will not have her resources not wasted. Because if you educate somebody that will take care of tomorrow's life, I think you have done a great
Dangane da samar musu da aikin yi kuwa, Mr. Peniel ya ce tuni ma aka samar da tsare-tsaren karatu na zamani, wato digital adolescent learning, ga a tsakanin yaran matan.
Been taken care of. That is why today we have digital literacy learning to our adolescent girls. And this is purely a practical aspect of it, whereby a female child will finish and have something doing. So the government has taken that in cognizance.
Ya kuma kirayi iyaye da su haɗa kai da gwamnati da ma baiwa gwamnatin goyon baya ta wajen tura yaransu makarantu a kan lokaci, domin a cewarsa karantar da 'ya mace ɗaya tamkar karantar da al'umma.
The parents has to cooperate with the government by making sure that these children brought them to schools. Sometimes the parents do hide them or frustrate them by sending them away. Instead of bringing them to school, they will give them work to do. So parents has to stop those type of game. We can call it game because they don't want those children to benefit what the government is trying to do for them. And it's for the betterment of our society, because educating a female girl child is enriching the nation.
Ya yaba wa wannan gwamnati mai ci ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri da ta fitar da tsare-tsare da zai taimaka, domin ko wata gwamnati ta zo za ta ɗora a kan abin da wannan gwamnatin